To ban taɓa ji wani ya zargi Tugga ba. Kuma ni huɗɗata da shi ina ganin yana taka tsantsan da abubuwan duniya. Dan mun saba da shi tun 2010. Shi ne ɗan takararmu na CPC na gwamna. Tun lokacin muka saba da shi, ina ganin taka tsantsan ɗinsa, ba ɓarawo ba ne. Dama abin da yake hana aiki ai sata ne. In ba a saci kuɗi, ba a saci kuɗin gwamnati ba, to za a samu kuɗin da za a aiki. Amma yanzu rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Allah ya ba mu ɗimbin arziki, amma shugabanni sun hana talaka ya wala, sun hana komai ya tafi daidai saboda sata. To shi ba ɓarawo ba ne shi Tugga. Babban dalilin da ya sa nake ganin ya cancanta kenan. Ba ɓarawo ba ne. Na biyu kuma ba shi da kabilanci. Kaga da ni Shehu Barau mai magana, da Sanin Malam, Sani Shehu Sanin Malam, da Zainab Baban Takko, da Baba Iyali shi ma ɗan Ningi ne ɓangaren Bura, da wasu, amma dai waɗannan su ne 'yan Bauchi Division, ɓangaren Bauchi. Dukkanmu ya tura mu lokacin yana minista, ya tura mu mun tafi foreign observers, masu sa ido a ƙasashen West Africa. Da za aka yi zaɓen shugaban ƙasa, ni na je Guinea Conakry, Sanin Malam ma ya je Guinea Conakry, shi a ƙarƙashin ma'aikatar ƙasashen waje, ni kuma a ƙarƙashin ECOWAS. Sannan Zainab Baban Takko ta tafi Republic of Benin, shi kuma Baba Iyali ya tafi Cote d'Ivoire.
Baba Iyali.
Kaga mu duk 'yan Bauchi Division ne. Ba 'yan Katagum ba ne, kaga baya da kabilanci. Ɗaya kenan. Na biyu, ya sama wa Sanin Malam, kuma lokacin fa ni bana bin sa, bana tare da shi.
Lokacin kana gidan Fate.
Ina gidan Professor Ali Pate. Amma ya sama min wannan. Sanin Malam again kwanan nan ya sama masa wani babban mukami a board na National Electricity Management Services Agency, NEMSA. Shi ne yake wakiltar North East fa.
North Maso gabas Najeriya.
Eh.
Jihohi biyar ɗin nan.
Jihohi shida.
A shida.
Yake wakilta. Kaga ɗan Bauchi ne. Sannan akwai wani Dr. Habibu ɗan Darazau. Ya sama masa, dama ma'aikacin ECOWAS ne. Sai ya sama masa, ya zama, ya mai da shi kwamishina a gurin. A yanzu haka fa, kwamishina a ECOWAS. Sannan ga wani babban mukami ma da ya sama wa Justice Habib Idris Shell. Mutumin Shell ne. Ya sama masa mukami na mai shari'a, na alkali a kotun Commonwealth, International Commonwealth. A nan yake yanzu haka. Wato kotun ƙasashen renon Ingila, wai reno kai ko kuma mulkin Ingila, dan ba reno suka yi ba, mulki suka yi. Saboda haka kaga waɗannan duk misalai ne da suke nuna baya kabilanci, ba shi da kowa nasa ne. Kowa nasa ne. Duk mukaman nan da na lissafa maka a ɓangaren Bauchi ne, ba ɓangaren Katagum ba.
Amma honorable, idan 'yan siyasa matasa masu tasowa wanda su ne masu zaɓe da mata da sauransu, abin da suke so shine ɗan siyasa mai ba da kuɗi, mai tallafawa da ƙasa da jinya, makaranta da sauransu.
To shi ɗin ma ya yi wannan ai. Yanzu haka akwai mutane 117 wanda ya sama wa karatu a Morocco da Egypt da Algeria. Yana biyan scholarship. Akwai mutane 40 da suke College of Education ta Azare. Su ma ya biya tun daga farko har ƙarshen karatunsu. To, banda fa irin su rabon kayan abinci, rabon waye, duk wayannan abubuwa da yawa.
Sai batun dillalan siyasa, 'yan dillalan siyasa.
Dillalan siyasa kamar yaya?
'Yan siyasa masu zagawa, su ne mutanen wane, su ne ba da babura, ba da motoci da.
Eh to, wannan kasan kowa da irin matakin da zai ɗauka. Wani lokaci dama dole ka ɗan yi wannan. Amma ba za ka kwatanta ba wa mutum babur da kuma sama wa ɗansa aiki ko tura ɗansa makaranta ba. Saboda haka kowa da kuma kamar ɗazu abin da nake gaya ma, kowa da irin kuɗinsa. Yadda kake kashe kuɗi yana nuna irin kuɗinka.
Yauwa. If you are reckless, wato kai almubazzari ne, yana nuna yadda ka samu kuɗin. Ƙwarai kuwa, ba wanda zai wahala ko kuma ba wanda zai samu kuɗinsa na halal ya zo yana ɓarnatarwa kawai haka. Ba zai yiwu ba.
Amma idan muka lura da shi, al'umma za su masa ganin an yi Tugga aka ba shi takarar gwamnan nan, al'umma za su zaɓe shi, zai iya, yana da jama'a.
Jama'a kai, ga mu kuma. Mu ai mu ne masu talakawa, muna tare da talakawa, suna tare da mu. Jama'a kai. A wayannan duk jama'a ne na 'yan kasuwa wayancan sauran. Amma ainihin jama'a masoya suna tare da wanda suka gane cewa su yake so. In an yi mulki, insha Allah za a ji daɗi. Yauwa. Ba wayannan wanda to mutum ya yi mummunan kashe kuɗi. Dole in ya zo ya nemai da kuɗinsa ai. Dole ne wannan.
Amma ya Honorable Shehu Barau Ningi ya ga yadda gwamnatin jihar Bauchi ta canja fasalin birnin Bauchi da sauransu, wajen tituna da ci gaba?
To, ka san wannan, kan na je na ɓata wa ɗan takara ta abubuwa. Amma komai za ka duba shi ta mahangar da kai ka fahimci rayuwarka, rayuwa yadda ya kamata ta zama. Tabbas, ko mutum yana so ko baya so, zai ce gwamna ya yi hanyoyi masu kyau kuma a gurare masu kyau. Amma ni ko wataƙila yana ji na yanzu, ai ni na rubuta kuma shi ya tambayan rubuta, ya nemi na rubuta masa irin hanyoyin da za a yi. Na ba shi shawarar a yi hanyar Muda Lawal lokacin ta lalace ɗin nan. Na ce ana buƙatar a yi dualizing. Ya ce yauwa. Na ce ya kamata a yi bypass daga House Assembly zuwa Turun. Ya ce yauwa, don Allah ka rubuto min duka. Ni na rubuta masa. Duk yawancin hanyoyin nan suna cikin rubutun da na masa.
An yi amma.
Ya yi, kuma hanyoyi sun yi kyau. Hanyoyi sun yi kyau. Amma kamar yadda na sha rubutawa, kamar flyover nan, ni a wurina ba a buƙatar ta.
Sauran jihohi suna da shi, Honorable.
A to koyi ake, in ana shirme sai a koyi da shirme. Kuma kowace jiha akwai buƙatar ta. Yanzu za ka kwatanta Kano da nan, nan fa ba inda kake yin minti 5 baka shige ba, wai don yawan don cunkoso. Babu a Bauchi. Sai dai lokacin Maulidi ko lokacin Sallah ko hawa da ake na dawakai. Shine kawai lokacin da za ka ɓata minti 5 a guri baka shige ba. Yanzu wannan kuɗin da aka kashe na flyover ɗin nan, akwai gurare da yawa a su Fadaman Mada, a su Unguwar Sarakuna, Unguwar Magaji Quarters, ina ne, ina ne da an yi hanyoyi a wurin. Da duk Bauchin nan ta ɗauki hanya. Kuma gaskiya na kamar yadda na faɗa, hanyoyin su an yi masu kyau. An yi su masu kyau, abin yabo. To amma fa shi kenan. Ni a gurina shi kenan abin da aka yi.
Ɓangaren ciyar da malamai, ɓangaren kiwon lafiya.
A ina ne aka ciyar da malamai? Wane malaman? Wayanne malaman aka ciyar? Kuma ma ana magana an ciyar da malamai, gwamnati guda dan ta ciyar da malamai aiki ne wannan? Gwamnati ce fa, ba fa local government ba ne ma, state government. Ai wannan ko kansila zai ciyar da malamai na gurinsa.
Canja fasalin asibitin gwamnatin jiha specialist da yanzu haka
ake yi dai. Ake yi, ba aka yi ba. To a bari a gama tukun. A bari a gama.
Idan muka tambayi na Honorable, idan wanda kake bi, Ambassador Maitama Tuggar, bai yi nasara ba a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, shin za ku ɗauki wani ɗan takara ne a cikin sauran nan?
To ni bana tunanin ma insha Allah ba zai yi nasara ba. Saboda haka ban yi tunanin me zan yi ba. Saboda bana tunanin ba zai yi nasara ba. Insha Allahu. Insha Allahu zai yi nasara.
Yadda zaɓen yake tafiya, cewa ba zaɓe ake ba, ana naɗi ne, ko kuma malaman zaɓen har yau an gagara ganin su waye masu sanarwa da sauransu, ba zai ba ku tsoro ba?
To amma ku a matsayinku na 'yan jarida, kuna tallata abin da take yi ita jam'iyyar. Kuna tallatawa. Dan ya kamata su rinƙa ji ta gurinku. Ba a yi zaɓe ba, ba a ga kaza ba, ba a ga ma'aikatan zaɓe ba, ba a ga kaza. Ya kamata a rinƙa ji.
Ta wajen media ba? Ya kamata a rinƙa ji, amma da wuya yau na yi ta jin rahotanni na jaridu, sai dai su ce wane bai ci ba a can, wane kaga yadda suna nuna an yi zaɓe. Ka gani? Dama ni a wurina ana so wato a samu canji mai kyau. To dole 'yan jaridu sai sun gyaru. Aƙidar 'yan jaridu su zama suna faɗan gaskiya. Su ne za su iya canza abubuwa.
Haka.
Ayyukan gwamnati, ayyukan shugabanni. Su faɗi gaskiya. Ba su ringa bambaɗo don kuɗi ko kuma ma don tsoro haka kawai. Ba ma dalilin da za ka ji tsoron mutum, kana zaman kanka.
Babu.
Haka kawai, amma za ka ga ana ta bambaɗo, ana ta ƙarya a rediyo da talabijin da komai. Ɗan gara gara yanzu da aka samu wannan social media. Sannan kotuna in su ma suka canza su ana yin adalci, sai kuma 'yan sanda. Kaga ku ukun nan, 'yan jarida, kotuna, 'yan sanda, in suka canza suka zama suna faɗan gaskiya, to dole shugabanni su canza.
Haka.
Yauwa.
Idan muka a ƙarshe da muka tambayi Honorable, me ya kamata shi Ambassador Yusuf Maitama Tuggar mai da hankali idan ya samu gwamnatin jihar?
Ai ranar da ya faɗi niyyarsa ta takara a filin Idi na Games Village, ya fito da kundin tsarin abubuwan da zai yi in Allah ya sa ya zama gwamna. Ya faɗa bayani cikakke akan harkar noma, harkar kiwo, harkar ma'adinai, harkar ilimi, ya yi ta bayani. Kuma wanda abu ne mai kyau don 'yan shugabanni da yawa, gwamnoni, abin mamaki, abin baƙin ciki, za su ci gwamna amma ba su da wani tanadi, ba su da wani tsari, ba blueprint. A ba yanzu na gaya maka wannan ya bugo min waya in rubuta masa abubuwan da ya kamata ya ba na shekarar farko. To, sai na zauna ina mamaki. Ka ci gwamna amma ba ka da wani tsari, ba blueprint. To shi kuwa kaga tun ma yana faɗan zai yi takarar, to ga tsarinsa.
Tambaya ta ƙarshe shine, Honorable, akwai batun cewa wada a dawo da tsohon gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ku ta APC a bashi takara.
Eh, haka ne ma nake ji. Amma ka san dama jita-jita ne duk abin da ake faɗa yanzu. Kaza ne, kaza, duk jita-jita ne ai. Ka ɗauke shi kawai a jita-jita sai ka gani. Sai in yayi.
Ba za ku bar tsohon gwamna ya zo ya ƙarasa shekara huɗunsa ba kafin ku nema daga ba?
To ka san ai ni ba dama na ce maka ma eh a ɗauka an bani zaɓi. Saboda ni fa ina kwamishina na yi resigning a lokacinsa.
A gwamnatinsa.
A gwamnatinsa fa na yi resigning.
Kun yi aiki tare.
To mun yi aiki tare, na san shi. Ya san ni. Saboda amma na yi resigning da kaina na
Saboda rashin kyawun ayyuka ko?
Ai, saboda ba, yanzu ka duba, bari in baka misali. Hanyar nan da ake kira Adamu Jumba Road daga Fire Brigade ta tafi gidan mai. Ka san lokacinsa an yi ta ko? To yanzu ya ka ganta. Yanzu wannan aikin da aka yi, ai komai hasadar mutum zai ce aikin ya yi kyau. Komai hasadar mutum. Amma lokacinsa aka zuba wasu duwatsu gefe da gefe wai an yi aiki. Duk wata hanya da ya in banta daga Misau zuwa Gamawa, ba wata hanya da ta yi kyau. Kuma dama ina jin ai ita kaɗai ce ma, sai dai daga gidan abun nan wajen, me sunan makarantar nan ta Giwa Academy zuwa can gaba da Zaranda, nan ma shi ya yi, amma ya tsuke ta. So duk babu wani aiki mai inganci.
Yanzu za a iya ce al'umma za su ce in ya dawo ba zai gyara abubuwan ba da ya yi a baya ba.
To wa ya sani ko ya koyi darasi? Zai wahala.
To muna matuƙar godiya, Honorable, sosai.
Madalla, madalla.
Mun tattauna kenan da Honorable Shehu Barau Ningi, ɗaya daga cikin dattawa a yankin Arewa maso gabas, a tsohon shugabannin jam'iyyu da yawa kama daga CPC har ya yi ƙasa NNPP da sauransu. Yanzu yana jam'iyyar APC kuma zai mara baya wa ɗan takarar gwamna wanda za su shiga domin a fafata a sami tikitin tsayawa takara shekara ta 2027, wato Ambassador Yusuf Maitama Tuggar. Muna matuƙar godiya, Honorable.
Madalla, alhamdulillah.
Allah ya kai Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa daga rediyo da talabijin na LYB, mu huta lafiya.
Na gode sosai. Madalla.